Jama'a, assalamu alaikum. Za kalli labaran Matashiya TV. Farko ga mahimman kanunsu. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi Allah wadai da kisan da 'yan bindiga suka yi wa 'yan Najeriya da suka tafi Kaulaha ziyara. Gwamnatocin jihohin Kaduna, Zamfara da Kogi sun yi miƙa gwamnatin tarayya ƙara kotun koli game da ƙara wa'adin daina karɓar kuɗi. Ana ci gaba da fuskantar matsalar cin man fetur da ƙarancin kuɗi a hannun jama'a a Najeriya. Cutar kansa ta hallaka mutane sama da 70,000 a Afirka, sannan ta kama mutane sama da 10,000 a Najeriya. Kanin labaran aka saurara, ga cikakkunsu kamar yadda aka tsara. A yau muna Litinin 16 ga watan Rajab shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa na Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan Fabrairun shekara ta 2023. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi Allah wadai da kisan da wasu 'yan bindiga suka yi wa wasu masu ziyara daga Najeriya zuwa birnin Kaula da ke ƙasar Senegal. Wannan na ɗauke ne cikin wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban, Malam Garba Shehu, kamar yadda ya bayyana. Al'amarin ya faru ne a ƙasar Burkina Faso, inda wasu da ake zargin 'yan bindiga suka farwa ayarin motocin maziyarta Kaulahan wuta. Shugaba Buhari ya jajanta iyalan waɗanda suka rasu tare da ba su haƙuri game da lamarin da ya faru. Sannan hukumomi a Najeriya sun bayyana cewa za su yi iya ƙoƙarinsu don miƙa gawarwakin iyalan su. Su kuma ofishin jakadancin ƙasar Burkina Faso ya ce yana yin aiki da hukumomin ƙasar domin kamo tare da hukunta waɗanda ake zargi da aikata wannan laifi. Gwamnatin jihohin Kaduna, Zamfara da Kogi sun miƙa gwamnatin tarayya kotun koli akan dakatar da wa'adin ƙarshe na daina amfani da tsaffin kuɗi na takarda nan da wasu kwanaki. Babban lauyan ƙasa na jihar, babban lauyan Abdulhakim San, shine ya kai ƙarar da sa hannun wasu da sa hannun jihohin Kaduna, Zamfara da kuma jihar Kogi. San ya kai ƙarar ne domin dakatar da tsarin ƙin karɓar tsaffin kuɗi na naira waɗanda gwamnatin tarayya ta amince, wanda ake ganin zai jefa al'umma cikin mawuyacin hali. Wasu masu shigar da ƙarar sun haɗa da kwamishinan shari'a na jihohin, yayin da ministan shari'a Abubakar Malami ke wakiltar gwamnatin tarayya. Masu ƙarar sun ce wa'adin kwanaki 10 ba zai isa ba don warware matsalolin da jama'a ke ciki a halin yanzu. Sai dai a makon da ya gabata, gwamnan babban bankin Najeriya ya bayyana cewa ba za a ƙara wasu kwanaki ba idan wa'adi ya ƙare. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun farwa ayarin motocin matar gwamnan Adamawa hari ɗauke da makamai. Wasu 'yan damba ɗauke da makamai sun nufi ayarin motocin motar matar gwamna Ahmad Fintiri a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, Suleiman Nguroje, shine ya bayyana haka ga 'yan jaridu a safiyar jiya Lahadi. Ya ce lamarin ya faru ne a ranar Asabar a ƙauyen Mashula a garin Mubi, inda aka hango ayarin matasa ɗauke da makamai sun nufo motocin bayan ta dawo daga wani taro da aka gudanar. Ya ci gaba da cewa mutum ɗaya ne mai suna Dauda ya samu rauni, inda yake ci gaba da karɓar kulawa a asibiti. Shi ma kwamishinan 'yan sandan jihar ya bayar da umarni na gaggawa domin wanzar da zaman lafiya a yankin da abin ya faru kuma da kuma ƙin ƙara faruwarsa a nan gaba. Nguroje ya ce suna ci gaba da binciken kan matasan waɗanda suka aiwatar da wannan aika-aikar domin karɓar hukunci a nan gaba. Masu kallon mu, kada a shafa, ana kallon labaran ne kai tsaye daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za a iya kallon mu a ko'ina ake ta adireshin mu na yanar gizo a kan mujallarmatashiya.com ko kuma a Facebook a Mujallar Matashiya da Twitter @matashiya da kuma Facebook a Mujallar Matashiya. Bar mu karɓi wannan saƙon.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi Za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga, za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Al'umma na ci gaba da kokawa game da ƙarancin man fetur da kuma hauhawan farashin man fetur ɗin. 'Yan Najeriya sun shiga matuƙar damuwa yayin da ake wahalar samun man fetur a gidajen mai. Wasu gidajen man na siyar da man su akan naira 185, yayin da wasu ke siyar da shi a kan naira 375. A dangane da haka ne mujallar Matashiya ta zaga wajen wasu daga cikin mutane don jin ra'ayoyinsu game da lamarin.
Farashin mai yana ta hawa 375 haka muke shan mai. Saboda haka aikin a daidai sau yanzu ya zama kusan kamar ba riba abin kai, kamar ka tara kuɗin ne ka haɗa kamar yadda shi gidan mai. Haka mu dai a halin da muke ciki abin da yake faruwa kenan a yanzu.
Ba kuɗi a hannun mutane, ga mai yayi tsada, ga harkoki kasuwa ta tsaya. Wannan abun yana damun mu. Ga wannan harkar transfer ɗin na canjin kuɗi.
Gaskiya dai a harkar wannan man fetur ya kamata a sako da shi, saboda gaskiya mai yayi tsada sosai. Za abu ana son shi 185, yanzu ya kai 375, kin ga ƙarin ai yayi yawa.
Gaskiya so nake a sauko da man fetur ɗin, saboda yanzu rabi ai rabi tare muke raba ma kuɗin da masu gidan mai. Wallahi Allah gabaki ɗaya in rabi aiki rabi mai gidan mai muke sha. Gaskiya ya kamata a sauko da man nan.
Tsakani ga Allah muna shan wahala sosai, ga kuɗin transpo, ga abin da za mu ci da yara, ga kuɗin makarantar yara. Gaskiya adalcin mu da shugabanni suka yi mana ba su yi mana adalci ba.
To ni kiran da zan yi da hukuma, su duba Allah, su dubi wannan lamarin. Saboda duk wannan abu matsalolin man nan akan talaka take karewa, ba wani wanda mai wani hannu da shuni da take shafa, ba ruwansu.
A ɗaya ɓangaren kuma jama'a na ci gaba da kokawa game da yadda suke shan wahala wajen amsar kuɗaɗensu a bankuna. Matashiya TV ta zagaya wajen mutane don samun jin ta bakinsu game da halin da suke ciki. Yadda matsalar da ake ciki yanzu ta kuɗi ta kai wasu na kwana a banki, wasu kuma na raba dare don su karɓi kuɗaɗensu a bankunan. Ga dai abin da wasu daga cikin mutane ke cewa.
Don Allah shugaba a taimaka a daidaita domin kowa mu dawo cikin hayyacinmu, mu daina sa takalmi wari da wari ba tare da mun shirya ba. Dan ni mun yi sallah ma a masallaci ban fito da takalmi ba na tina.
Sa komai ana yin shi ne don gyara. To bayan da za a yi kai gyara guda ɗaya ka ɓata sama da 10, ka ga ba ka yi gyara ba kenan, ka ci baya. To abin da ya dace idan za a kawo abu na ci gaba a ƙasa, a tabbatar da tsarin da ci gaba ne za a samu ga al'umma, ba koma baya ba.
Wahalan garin tirewa ne matsalar mu, sai mutum ya awa 10 a kan POS guda ɗaya, kuma duk banki da zaka je za ka kan POS guda shida, guda biyu zai ringa aiki. To me amfani saura huɗu?
Na shiga layi ina nema, na bi layi ATM tun daga safe har yanzu ƙarfe 3 yayi. Ban iya na shiga aiki ba domin wahalar neman kuɗi. Gaskiya muna addu'a da shugabanninmu yadda za su kawo mana sassauci.
Now I was supposed to transfer money to you. You will see the alert. But for you to go and check your balance, you will not see your money.
Don Allah don Annabi da tausaya mana, ta duba halin da muke ciki, halin da aka samu. Wannan gwamnatin da muke cikinta, mu muka zaɓe ta, Allah ya bashi. Amma duk da haka kamar yadda mana alkawali bai yi mana haka ba.
To buy one or two things at home, this suffering is too much. Mr. President should please help us o.
Matsalar kuɗi da ƙarancin man fetur a Najeriya ta shafe tsawon lokaci wadda mutane suka saddakar kamar yadda suka bayyana.
Akalla mutane 10,000 ne suke ɗauke da cutar kansa a faɗin ƙasa Najeriya, a cewar ƙididdigar Hukumar Lafiya ta Duniya WHO. Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayyana cewa a ranar Lahadi mutane sama da 10,000 ne ke ɗauke da cutar. Hukumar ta bayyana haka ne yayin da ake gudanar da bikin yaƙi da ranar yaƙi da cutar kansa a duniya. Cikin bayanan da hukumar lafiya ta bayyana, ta ce akalla mutane sama da miliyan 1 na ɗauke da cutar a faɗin ƙasashen Afirka, kuma mutane 70,000 ne suka mutu. Sai dai a yayin da ake ci gaba da yaƙi da cutar ta kansa, matar gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Zainab Shinkafi, ta ƙaddamar da wani littafi wanda zai dinga taimakawa masu ɗauke da cutar ta kansa ta yadda zai ba su shawarwari domin kare kansu daga cutar. Hajiya Zainab, wadda ta gudanar da bikin ƙaddamar da littafin a ranar Alhamis, ta bayyana cewa sun bi hanyoyi da dama wajen bayyana masu cutar ta kansa shawarwari tare da bayyana musu irin mafitar da za su samu a nan gaba. Shi ma a nasa ɓangaren, ministan lafiya na ƙasa Osagie Ehanire ya shawarci 'yan Najeriya su dinga ziyartar likitoci domin kare kai daga cutar ta kansa wadda take yaɗuwa a ƙasa baki ɗaya. Wata gobara ta hallaka uwa da 'ya'yanta bakwai a gidansu a birnin Paris da ke arewacin ƙasar Faransa. Jami'an kashe gobara da kuma 'yan sanda sun bayyana yadda lamarin ya faru ga manema labarai, inda suka ce lamarin ya faru ne a ranar Litinin kuma wuta ta ƙona su yayin da suke yin bacci a gidajensu. Suka ci gaba da cewa cikin yaran waɗanda ba su gaza shekaru 14 ba, mata biyar da kuma maza biyu sun ƙone a yayin da gobarar ta tashi. Wani daga cikin makota ya bayyana cewa lokacin da wutar ta kama yayin ya yi ƙoƙarin kiran jami'an kashe gobara domin daƙile lamarin da misalin ƙarfe 1 na dare a agogon GMT. Sai dai an miƙa su zuwa ga asibiti mafi kusa sakamakon ƙunar da suka samu a jikinsu. Duka duka annan labaran namu na wannan rana ya zo ƙarshe. A madadin waɗanda suka taimaka, Hajara Abdullahi, Khadija Ahmad Tahir, ni ya haɓa labarin ke cewa mu kasance lafiya.